Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 24. Ba shiri ya shaƙi iska a hankali yana ƙoƙarin daidaita kansa, amma sai ya ji ya kasa. Ya kasa ɗauke idanunsa, ya kasa ɗauke hankalinsa daga kanta. Sai kawai ƙafafunsa suka canza akala, ya juya ya nufi inda take lokacin da ta sunkuya kamar tana ƙoƙarin gyara takalminta. Kuma bai san me ya faru ba, me ta yi tunani ko kuma me ya zo kanta, don tana ɗagowa ta gan shi a gabanta, sai kawai ta shiga girgiza kanta tare da fara wani bayani da bai gane ba. Dan kallonta kawai yake a yanzu da ya ƙara matsowa kusa yana ƙara kallon kwalliya da ma hannayenta da suka sha adon wani abu. Don haka abu kaɗan kunnen sai ya je masa lokacin da take cewa daga wajen makeup muke, kuma babu waje a ɗaya motar ne, shi yasa na shiga wani. Sai kawai ya saurin katse ta ta hanyar girgiza kansa. Shh! Sannan ya faɗi kalaman da ke yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. You look breathtaking. Sai dai yadda ta tsaya tana kallon sa ya tabbatar masa da bata ji abin da ya ce ɗin ba. Dan shi kansa bai tabbatar idan a fili ya faɗa hakan ko kuma a zuciyarsa ba. Yanzu da aka bani wayar shine na ga miss call ɗin. Ta ƙara she bayanin nata jin bayan ya katse ta bai ce komai ba. Sai ya jinjina kansa ba tare da ya fahimci komai ba, sannan ya tambaya. Me kika ce daga farko? Time ɗin da ka kira ni, wayata tana cikin jakar Amina, kuma su suna ɗaya motar. Yanzu daga wajen makeup muke, kuma babu waje a ɗaya motar, shi yasa na shiga wannan. Sai yanzu da ta bani wayar shine na ga miss call ɗin. Ya sake jinjina kansa alamun fahimta a yanzu, dan shi bai ma san cewa ita ya kira ba. Yanzu a cikin mota da ya gama karanta emails ɗinsa, a ciki har da wanda CMO ya tura cewar za a yi wani board meeting na asibitin gobe. Kuma daga ƙasan message ɗin ne ya ga lambar da aka saka cewar zai iya neman duk wani ƙarin bayani daga nan. Sai ya tuna wancan meeting ɗin da ya je babu abin da ya ɗauka sai robar ruwansa. Kuma duk da ya faɗi abin da kowa ya fahimta kuma aka yaba masa, sai yanzu da ya ji aƙalla yana son samun wani information ɗin ko yaya ne. Musamman wannan watan da kusan bai zauna a ɓangaren SRRI ɗin nan sosai ba, saboda yawan surgeries ɗin da aka samu a asibitin. Da ya kira namba ba a ɗauka ba, sai kawai ya ci gaba da duba sauran messages ɗin. A haka har Muhammad ya kira shi da cewar sun iso. Ban san ke na kira ba ma. Ya aka kika samu wannan namba? Ta gyaɗa kanta kaɗan. Eh, wannan namba da aka ba mu a asibitin ce, da ita ake turo duk wani information. Ya Safina, ya Safina. Wata 'yar matashiya ta taho da sauri cikin tata kwalliyar. Kafin ta iya cewa wani abu kuma a lokaci guda ya gane wannan kanwata ta ce. Kun ƙara so ashe. Kai, kin yi kyau sosai da sosai yaya Safina. Ina amarya? Safina bata bata amsa ba ta ce ina mayafinki? Yarinya ta dan bata rai kafin ta ce mun bar shi a motar Anti Walida. Sai da ta sassauta muryarta kaɗan sannan ta ce mata ki koma ki ɗauko shi yanzu nan. Ba za ki zauna haka ba. Ja haka yasa ya juya ya sake kallon Safinan da ke tsaye a gabansa. Kayan jikinta doguwar riga ce kalar pink da blue. Sai aka yi mata wani ɗauri mai kyau da ɗan kwalin kayan. Sannan ta yafa wani mayafi pink mai ƙyalli a kafaɗinta. Da ido ya ga ta yi wa ƙanwata ta alama da ta gaishe shi. Kuma bai ɗauke idonsa daga kanta ba ya ji gaisuwar tata. Sai ya juya ya amsa mata da fara'arsa sosai kafin ta juya ta nufi wajen motar amarya. Hakan ya sa Safina ta jiyo ta sake kallon shi ita ma. Na kira ne saboda an ce zan samu information na meeting ɗin da zan yi a wajenki. Dan kafin ya ƙarasa ya ga yanayin fuskarta ya canza alamun ta fahimta, amma sai ta girgiza kanta. Wallahi yana cikin tablet ɗin da nake aiki kuma tana gida. Hayaniyar bikin nan ne yasa gaba ɗaya na manta. Meeting ɗin ƙarfe 8 na safe ne. Ya kike tsammanin zan same shi kenan? Idan na koma gida zan turo maka insha Allah. Sai kawai ya girgiza kansa. Mu je in kai ki ki bani yanzu. Mamaki ya nuna tar a fuskarta. Bata ce komai ba, kawai ta ci gaba da kallonsa. Sai kawai ya sake gyaɗa mata kansa. Gaba ɗaya tablet ɗin zaki bani, akwai abin da nake so na duba a ciki dama. A cikin sakannin da suka biyo baya ya kasa gane me take tunani kafin ta gyaɗa kanta a hankali. Bara na shiga ciki to, akwai saƙon da zan ba a antina. Ya sake gyaɗa kansa. Minti 5, ina waje. Yana faɗa haka ya juya ya nufi can wajen motar da amarya da ango suka fito a yanzu. Safina ta juya ta kalle shi, sai kuma ta juyo ta sake kallon hanyar shiga hall ɗin. Ba wani saƙo ne da ita ba, haka kurum jikinta ya bata akalla ta shiga wajen kafin ta juya ta tafi wani waje. Saboda haka ta ƙarasa ciki. Wajen ya yi kyau sosai, komai ya tafi cikin tsari.
Don da gaske maman Faridan take ta shirya bikin 'yarta. Ta nemi inda sa'an ta Hajiya yake zaune, kuma haka kurum sai ta ji bakinta ya gaya mata gaskiyar komai. Shi likitan da kuke aiki ne ya zo nan wajen? Ta tambaya a cikin kiɗan da ke tashi a wajen. Eh, abokin ango ne. Ita ma ta bata amsa tana ɗan ɗaga muryar tata. Sai ta miƙo mata wata baby bag ɗin Na'im cike fal da kaya. To shikenan, bari in baki wannan jaka ki tafi min da ita. Ya Suleiman ya ce ba zai maida mu gida ba, sai dai mu nemi wata motar. Lokacin da ta fito waje ana ta shirye-shiryen shiga da amarya da ango ne. Don har Ukti ta hango a layin cousins ɗin Faridan masu anko. Sai kawai ta yi gaba bata ma tsaya ba ta fita waje. Tana fita kuwa ta hango shi a cikin wata farar mota ya ƙaraso bakin wajen. Kuma daga yadda ya juya yana kallonta daga cikin motar, sai kawai jikinta ya bata wani abu da bata tabbatar ba, don ita bata san me zai yi da tablet ɗin nan ba. Bai taɓa karɓa a hannunta ba, kuma bata ga wani abu da zai nema a ciki ba. Kuskuren da ta yi na rashin tura masa document ɗin information ɗin da ta haɗa tun jiya ne. Ita ba abin ta kawo wani uzurin rashin zuwan ba, ya ce ta manta da duk abin da ya gaya mata na time ɗin aikinta kenan. Ilai kuwa, da ya ɗauke ta sai ya tambaye ta wai zai iya biya wani waje, tunda ba sauri take yi ba, ta riga ta ga amarya da angon. Ba yadda za ta yi kawai ta ce masa eh. Sai ya fara tsaya a wani kanti, ya shiga ya siyayya sai ya dawo ya saka a bayan mota. Sannan suka dinga wasu 'yan tsaye-tsayen da wasu ma bata san me yake zuwa yayi ya dawo ba. Haka ta yi ta zama a mota duk tana jiransa. Anta Hajiya da Anti Walida kowannensu sai da ya kira ta, ta ce masa ai har yanzu ba su ma ƙarasa gidan ba tukunna. Da haka kafin su isa gidan nan ƙarfe 9:30 na dare. Tana shiga kuwa Gogo da sauran mutane suka shiga mamakin dawowarta. Gogo na jin dalilin kuwa ta ce to ita bata yarda a wannan daren ta sake bin wani ta koma ba. Ai dai ta je wajen, don haka ta kai masa ta dawo. Ranta ya ɓaci, ta ji babu daɗi sosai. Ta tsaya ta sake kallon madubi kafin ta fita, ta kalli kwalliyarta yadda take zaune raɗau. Kwalliyar da Faridan ce ta sa dole ta yi a studio ɗin da aka yi mata ita. Aka masa tare har da su Amina don ita ta biya kuɗin ma. Kwalliyar ta tashi a banza kenan, tunda ko zama bata yi a wajen bikin ba. Babu wanda ya ganta, sannan ko hoto bata yi ba. Da haka da ta koma fuska ta babu walwala ta ce masa ai Gogo ta ce ma dare yayi ba sai ta koma ba. Kawai sai ta ga yayi wani guntun murmushi. Wani abu da ya ƙara tabbatar mata da cewa tabbas yana sane dama da cewar ba lalle a barta ta koma ba, tunda shi kansa ya san daɗewar da suka yi a hanya. Don haka ta koma gida sake-sake kawai take a ranta na dalilin da zai sa ya hana ta zama a wajen bikin nan. Haka ta bincika jakan Na'im ta samo baby wipes, ta goge kwalliyar nan tas, sannan ta yi alaula da sallah, ta canza kayan jikinta. Kafin ta idar da sallah ma har 'yan bikin sun fara dawowa. Kowa yana ta faɗin ya aka yi ba su ganta a cikin wajen ba, musamman Ukti da ta kasa gane me yasa za ta koma gida, duk irin bayanin da ta yi mata bata gane ba. Aka yi ta cewa ita da Rashida ne duba a gansu sosai a wajen ba, don ko hotuna ba a yi da su ba. Mamakin ina ita kuma Rashidan ta tafi ya ɗan kama ta, amma bai wani nisa ba ta share shi. A cikin ɗaki Antajiya ta sake samunta da tambayar da ta jefa ta a cikin tunani. Ke ki faɗa min gaskiya, me tsakaninki da wannan likitan ne? Ba shi ne ya zo ya kawo miki kaya kwanakin baya ba? Ni babu abin da yake tsakanina da shi. Kawai dai ya taimaka min na koma aikina ne lokacin da aka samu matsalar nan. To yanzu ma kuma wani abu ne na aiki da ban bashi ba, shi ne ya zo ya karɓa. Antajiya ta gyaɗa kanta. Gaskiya ne, to ku ci gaba da raina kanku hankali. Idan shi bai faɗa miki yana son ki ba, ke ba za ki gane ba? Kawai sai ta tsaya tana kallon ta, ta ma rasa me za ta ce. Dan ban da ƙara kulle mata kai babu abin da kalaman nata suka yi. Ta ji kanta ya cushe, ta kasa bambance tarin tunanin da ke yawo a cikin kanta. Tunda ita kanta ta san a baya ta taɓa yin wannan tunanin na Anta Hajiya yi. Amma kuma bayan nan akwai tarin abubuwa da yawa da suka nuna mata ba haka ba ne. Bayan kuma ita kanta da take ganin cewar hakan ba zai taɓa faruwa tsakaninsu ba. Dan ko da Farida take ta tsokanarta a kansa ranar da ya ɗauke ta a motarsa, sai da ta gaya mata ƙiri-ƙiri cewar babu wani abu makamancin haka da zai taɓa shiga a tsakaninsu, sannan ta ƙyale ta. Da haka abin da ke ɗaure mata kai shine, idan wani abu makamancin da zai sa ta yi wannan tunanin ya faru, sai kuma wasu tarin abubuwa su saka ta ga cewar ba haka ba ne. Da haka sai kawai ta toshe duk wani tunani a cikin kanta, ta yi addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi kawai a rayuwarta. Dan daga al'amarin Tahir ma da bayan maganganun da suka yi jiya, bata san me yake ciki ba. Bai dai ƙara kiranta ba tun jiya. Amma a yanayin nacin nan nasa, jikinta baya bata cewar iya wannan maganar tata za ta sa ya janye nufinsa. Sai dai bayan dukkanin hargitsin gidan bikin nan na shirye-shiryen ɗaurin auren da za a yi gobe, da ta samu ta kammala komai ta je kwanciya, ta ɗauko wayarta, Sai ta ga text ɗin Aliyu akan fuskar waya. Ɗan gajere, layi ɗaya kawai. Layi ɗayan da tasirin ma'anar kowace kalma ya cika zuciyarta da wani abu da ba shi da geji. I'm sorry for making you miss the event. Ki yi haƙuri na sa biki samu bikin ba. Kuma haka kurin sai ta ji kanta ya washe a lokaci guda. Dukkan ɓacin ran nata ya bi iska. Ta ji ƙwaƙwalwarta na shirin gangara a cikin wasiƙar jaki. Ban gane abin da kake nufi ba, Rashida ta faɗi tana kallon Tayar da ke zaune a gabanta. Dan magana da ya faɗa a lokaci guda ta mantar da ita duk tsoron da take ciki. Ta tarwatsa duk wani tunaninta. Ƙarfe 9:30 ne na dare a lokacin. Dan daga wajen dinan Farida ne ya ɗauko ta ya kawo ta nan wajen da cewar wai kawai magana yake so su yi. A cikin wani ƙaton gini suke, wanda kallo ɗaya za ka yi masa tun daga waje ka gano tsufansa a idanunka. Duk kuwa da duhu da kuma rashin hasken da ya mamaye wajen. Wataƙila an shafe tarin shekaru da gina shi kafin mai ginawa ya manta da shi a lissafinsa, ko kuma mutanen da suka mai da wajen muhallinsu sun ƙara taimakawa wajen tsofar da shi ta hanyar rashin kulawa da kuma mu'amala da kayan da ke haifar da tarkace a cikinsa. Ƙaton gini ne mai ɗauke da ƙatuwar farfajiya da kana kallo ka san da ba ma zubin gida aka yi niyyar yi ba tun daga farko. Wataƙila kamfani ko kuma wata ma'aikatar da za ta ɗauki ɗaruruwan mutane, kamar yadda a halin yanzu yake cike da tarin jama'a da suke harkokinsu a wajen. Wanda kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa ba alamun mutanen ƙwarai tattare da su. Tun daga waje kafin su shigo ciki, tsoro ya gama mamaye ta. Ta ji kamar duniyar daban ce daga inda suka taho zuwa nan. Amma haka Tayar ɗin ya yi ta faɗa mata ta kwantar da hankalinta har zuwa ciki. Inda ya sa aka ajiye musu wani tebur da kujera, sannan aka kawo robar ruwa da lemo gabanta aka ajiye, wanda ta kasa ko taɓa sai kalle-kalle kawai take a wajen. Kwanciyar hankalinta ɗaya ne kawai, don ta san ta gaya mahaifiyarta cewa za su fita tare. Anta Hajar ɗin da murmushi kawai ta mata tare da kalma "A dawo lafiya." Don ta san irin tunanin da take wa Tayar ɗin, ita ma shine a ranta na cewar wataƙila Tayar ɗin zai ce yana son ta ne, wanda hakan zai musu daɗi, tunda dukkansu sun san ba laifi yana da abin hannunsa. Kuma bayan mamakin wajen, abubuwa biyu da ya ɗaure mata kai shine, bayan shigowarsu wajen da ta ga Tayar ɗin ya zaro taba daga aljihunsa ya kunna, ita dai ba wani saninsa ta yi sosai ba, dan tun suna yara gidan Kawu Babba inda yake ba wajen zuwanta ba ne. Iyakata da shi kawai ta san ɗan uwan matar Kawu Babba ne, saboda haka lokaci zuwa lokaci tana ganin sa a wani sha'ani na gidan idan ya kama, ko kuma wani abu da zai haɗa da 'yan dangi. To amma duk da haka kamar kowa, banda yanzu ta san kallon nutsuwa take masa, dan bata taɓa jin wani abu mara kyau a kansa ba, kuma bai yi kama da wanda za a yi wa kallon abu mara kyau ba. To bayan tabar da ya kunna, sai kuma ga wani bayanin da ya fara yi mata, wanda ya daki kwakwalwarta a lokaci guda, yana rugurguza tunanin da ta taho da shi rugu-rugu har garinsa. Abin da ya sa ta zare idanunta kenan tana kallonsa, sannan ta yi masa tambayar da bata gane ba. Ya kuwa sake zuƙar tabarsa, doguwar zuƙa, sannan ya fesar da hayaƙinta a gaban fuskarta har sai da ta ɗan juya. Bari in miki gwari-gwari, don ba na son wani kewaye-kewaye ni da ke. Sai ta gyaɗa kanta tana ci gaba da sauraron sa. Idanunta na nuna ƙaguwa da kuma ɓacin ran da ya saukar mata a lokaci guda. Ba tun yau ba na san ba kya shiri da Safina. Na san wannan ne tun a shekarun baya, kuma na san har yanzu akwai rashin jituwa a tsakaninku. Don haka yanzu ina son in san cewa ƙiyayya da kike wa Safina ta kai ki taimake ni in aure ta? Bata ce komai ba ya ci gaba, don kusan abin da ya faɗa da farko shi ya sake maimaita a yanzu. Abu ɗaya zan gaya miki, auren Safina da zan yi yana da wata manufa a wajena. Shi yasa na kawo ki nan ma don ki daɗa yarda da wane ne ni. Ki san cewa ba saboda ina son ta ba ne ko don wani alkhairi zan aure ta. Ina tabbatar miki da cewa banda azaba da tashin hankali babu abin da zai faru a cikin auren da nake so na yi da ita. Saboda haka za ki samu abin da kike so ne na rashin son ganin ci gabanta. Sannan kuma ki ninke kasan kuɗinki a lokaci guda. Da kowace kalma da yake faɗa yana kallon ta yadda fuskar Rashidan ke washewa kafin ya ci gaba. Zan baki ₦2 miliyan idan kika min wannan aikin kuma kika rufe bakinki baki shaida wa kowa ba. Zan tura miki miliyan 1 a yau ɗin nan idan kin amince. Sannan zan tura miki sauran miliyan 1n a ranar da aurena da Safina ya tabbata. Wucewar sakanni kamar 10 tana ci gaba da kallonsa fuskarta a washe fayau. Kafin a lokaci guda kuma ta yi wani shu'umin murmushi. Sannan ta miƙa hannu ta ɗauki kofin lemon da kamar sai yanzu ta lura da shi a gabanta. Ta sha sosai tana jiƙa maƙoshinta. Bayan ta aje kofin sai ta sake kallonsa sosai, sannan muryarta ta fito. Ka ɗauka kamar baka yi zancen nan da kowa ba ne. Sannan ka ɗauka kamar ka auri Safina ka gama ne. Dan ina mai tabbatar maka a kwanakin nan har kuɗina na bayar aka yi maƙarƙashiyar korarta daga wajen aiki saboda ba na son ganin ci gabanta. Don haka kawai ka gaya min me kake so na yi.
Jan haka ya sa ba shiri Tahir ya wata shi'umar dariya da sautinta ya ɗaga. Da sai da wasu mutane a can gefe suka juyo suka kalle shi. Sai ya yarda taba hannunsa ba don ta ƙare ba, sannan ya ɗora hannayensa duka biyu akan teburin da ke tsakaninsu yana kallonta sosai. Kin ga wannan tsohuwar? Gogo? Ta tambaya kai tsaye tana kallonsa ita ma. Ya gyaɗa kansa. Ita za mu fara damƙewa. Rashida ta ci gaba da kallonsa, alamun rashin fahimta na nuna ɓaro-ɓaro akan fuskarta, sai kuma ta girgiza kanta. Ban gane ba, damƙewa kamar ya? Yaya za mu damƙe gogo? Tahir ya yi murmushi, ya koma da baya ya kwanta akan kujerarsa yana ci gaba da kallonta. Ina nufin ta hannunta za mu bi, tunaninta za mu saita tare da namu, ta yadda duk abin da muke so shi za ta yi. Da haka abin da zaki fara yi na farko da zaki shine ki samo min gashin kanta. Da shi za a yi aikin da za mu riƙe tunaninta. Idan na fahimce ka, za ka iya juya ƙwaƙwalwar gogo ne ta yadda za ta yi wa Safina dole ta aure ka ko? Sai kawai ya nuna ta da ɗan yatsansa ɗaya yana gyaɗa kai. Zan ji daɗin aiki da ke Rashida. Ƙwaƙwalwarki tana aiki sosai da alama. Bashiri ta yi wani murmushi mai faɗi tana miƙa hannu ta sake ɗaukar kofin lemon da ke gabanta. Kai ma ka yi tunani mai kyau. Don idan gogo ta bada umarni a gidan nan ba mai tsallakewa. Ta faɗa hakan tana sake kai kofin bakinta. Tahir ya kalle ta, ya yi wani murmushi da ke nuna ƙeta sannan ce, kina shirin shanye wannan abun. Fatan dai kin saba hawa sama ko? A lokaci guda Rashida ta tsaya da kurɓa, ta kalli kofin sannan ta kalle shi, sai kuma ta ji kamar ana shirin ɗaukar ta sama ne a kifar da ita. Asabar, 12:30 na rana, Titan Fit Gym. A hankali Aliyu ke warware bandejin da ya naɗe hannayensa duka biyu da su. A jikinsa dogon wandon farar shadda ne da ya saka ya halarci ɗaurin auren Muhammad, wadda daga can ɗin ne ya zarto nan kai tsaye. A zahirin gaskiya ya daɗe bai zo wajen ba, don bai san me yasa ba a cikin watannin nan da suka wuce bai fuskanci wannan nauyin zuciya da duk wasu hanyoyi da zai bi sai ya haɗa da zuwa wajen sannan yake samun sassauci ba. Kuma abin da ya lura da shi shine zuciyar tasa ce ba ta tafiya zurfin tunanin da zai tara masa wannan nauyin. Ya samu wasu ƙarin abubuwan da suka cike masa tunanin nasa ne. Aikinsa ya ƙaru, ya zama so occupied kamar lokacin da yake makaranta, lokacin da yawan karatun da ke gabansa baya ba shi damar yin wasu isasshen tunani. Sannan kuma bayan aikin ya san akwai yawan tunanin yarinyar nan da ya ƙaru a cikin lissafinsa. Dan ya riga ya kula cewa babu ranar da za ta zo ta faɗi ba a samu wani lokaci da tunaninsa ke ware mata ba, musamman idan ya zo kwanciya bacci. A nan dukkanin hotunanta da idanunsa suka ɗauka tun daga safe za su dinga zuwar masa ɗaya bayan ɗaya yana ware su. Ya riga ya sani cewa tabbas zuciyarsa ta samar mata waje mai muhimmanci a cikinta. Kawai baya son ya yarda ne, don yarda babu abin da za ta amfane shi da shi. Babu abin da za ta haifar, wataƙila sai dai ma ta ɓata wasu al'amuran musamman daga ɓangaren Safina. Idan har ya bata fatan da ya san ba zai tabbata ba. Shi yasa yake iya ƙoƙarinsa wajen yin taka-tsantsan a tsakaninsu, musamman a asibiti. Baya taɓa yarda bayan aikin wani abu ya sake haɗa su. Amma duk da haka, maimakon ya samu sauƙin tunaninta a cikin ransa, sai ma yake ganin kamar abin yana ƙaruwa ne. Dan a yanzu har a ɗakin tiyata ana iya yin wani abu da zai tuna masa da ita, musamman idan ya juya ga nurse ɗin da ke tsaye a kusa da shi. Sai ya tunanin kamar ita zai gani tsaye riƙe da tab ɗinta tana ɗaukar rubutun dukkanin abin da yake faɗa. Yadda gashin idanunta ke sauka tare da idanun nata kamar ta rufe su ne gaba ɗaya, amma rubutun kawai take da dukkanin attention ɗinta don kar ta kuskure wani abin. Ya ƙarasa cire bandejin hannun nasa sannan ya dunƙule su gaba ɗaya ya jefa cikin wani ɗan ƙaramin kwandon shara da ke can gaba. Sannan ya zauna akan wani dogon benci da ke kusa da inda jerin lokas ɗin ajiyar wajen suke. Idonsa ya tsaya akan bangon da ke kallonsa yana tuno yadda ya ganta jiya da daddare tare da wannan kwalliya, yadda ta ɗauki hankalinsa a lokaci guda, yadda dukkanin tunaninsa da ma alƙawarin da ya wa kansa na daina barin wani abu a tsakaninsu ya ruguje. Dan bayan tsayuwarsa a waje yana kallon yadda hankalin abokan Muhammad ɗin nan da yawa yake kaiwa kanta. Ko wucewa mutum ya zo yi, zai ga idanunsa ya kalle ta. Musamman wani da ya kula shine wanda ta zo a motarsa. Har tsayawa ya daga gefe kamar yana jiran su gama magana ne. Idan ma ba a lissafa da waɗanda ke ciki ba ko kuma wanda za su zo. Shi yasa ya bi dukkanin hanyar da zai yi don ganin ba za ta iya dawowa wajen nan ba. Ilai kuwa sai gashi tsarin nasa ya tafi daidai don ba ƙaramin daɗi ya ji ba lokacin da ta dawo ta ce masa an ce ba za ta koma ba. Kawai ya kula kamar bata ji daɗin hakan ba, shi yasa duk yadda ya kai da daurewa kansa sai da ya tura mata da text ɗin nan bayan ya koma gida. Bayan ya tura kuma ya zauna yana sake bin abin da ya rubuta ɗin da fatan za ta gama a nasa iya abin da suke nufin.
Baya son bata wani fata, baya son saka mata wani tunani a cikin kanta. Don gaba ɗaya abin da ke faruwa ma wani abu ne da bai tsara da shi a rayuwarsa ba ko kaɗan. To ta ya zai taɓa tunanin shigo da wani cikin hargitsatsiyar rayuwar tasa? A yadda yake kallon kansa kamar wani jirgin ruwa ne da yake shirin nutsewa, to ta ya kuma zai jawo wani don su nutse tare? Shi kansa ba ƙaunar halin da yake ciki yake ba. Duniyarsa baƙa ce da yake tsoron shafa duk wani wanda ya raɓe shi baƙin da ke cikinta. Shi yasa bayan Muhammad da Allah ya ƙaddara hanyarsa za ta haɗu, baya taɓa bari wani ya raɓe shi, balle ma har ya yi tunanin zama kusa da shi. To yanzu yaya kenan? Ga Safina, kuma ga dukkan alamu babu yadda za a iya cire ta a cikin wannan hargitsatsiyar rayuwar taka. Shin za ka ja ta ne ku nutse a cikin jirgin ruwan naka? Ko ko za ka sake ta ne kana kallo wani ya kama? A cikin biyu dai dole ka ɗauki ɗaya. To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum, Abokiyar Hira.